Cikin shigo ba su shiga ba, sun ji daɗin mutuwar da ya yi. Kai, wa'annan mutanen asararru ne. Ran da ya mutu din, wallahi na san yanayin da ya faru a rannan, amma ban san cewa rannan ne zai mutu ba. Wani ranar Juma'a da ƙarfe wurin 6 da ake ruwa da iska, ina zaune a wani ɓangaren gida, mutane sun san inda nake kwana. Ina zaune a wani ɓangare na gida wanda nake karɓan baki. To sai na ga hadari da iska da ruwa ya fara sauka wurin 6 din. Sai na tashi a wannan lokacin na shiga cikin gida saboda kada ruwan ya sauko ya tsare ni, ya zama ba zan iya shiga gidan ba, ya buge ni. To ashe daidai wannan lokacin shi kuma yake struggling da rayuwar shi zai mutu. Ranar Juma'a shi pilot ɗin maimakon ya sauka a filin jirgin saman sojoji, wato tsohon airport, da ya ga yanayin ba zai bashi ba yayi wannan, sai ya koma wancan airport ɗin babba. To a nan ne abubuwa suka ƙwace mashi, ya faɗo suka mutu. Aka dinga conspiracy theories akan cewa kashe shi aka yi, kila ma an yi harbe-harbe a cikin jirgin. Kun gane 'yan Najeriya? Har soja suka zo suka yi magana suka ce ba haka ba ne. Sannan ministan civil aviation, ministan sufurin jiragen sama na farar hula ya karɓi al'amarin, ya ce sun samu flight recorder ɗin da voice recorder duka suna hannunsu, sun ba Accident Investigation Bureau, kuma duk abin da aka gano za a gaya mutane su sani, shikenan. Sannan shi pilot ɗin da ya tuka shi din, wanda yake kamar flight lieutenant ne nake zamanin, da mutane suka dinga zargi akan cewa me yasa ba a sa manya-manyan hafsoshi su zama su suke tuka shi, shine Air Force ta mai da martani, ta ce wannan pilot ɗin ya fi da yawa daga cikin su ma awowin tuka jirgin sama, yana da awowi fiye da 5,000, cikakken pilot ne. Don saboda ya yi haɗari a rannan ba dalili ba ne akan cewa bai iya tuka jirgi ba. Suka ce wanda yake tuka shugaban ƙasa ma rank ɗinsu ɗaya da wannan nan. Suka ce da yawa daga cikin sun fi su tuka jirgin sama, sun fi general, sun fi commodores ɗin da marshals ɗin tuka jirgin sama da vice marshals ɗin. Kun gane wannan ta mutu. To NIMN sun yi farin ciki, suka ce wa duk da yake ba shi ne suka yi rigima da shi ba, to amma dai ai wai bai masa ta'aziyya ba, bai masu, bai nuna, bai menene ya kamata, bai ta'aziyya ko me kenan, bai jajanta mai masu, bai jajanta musu ba. Saboda haka duk jirgi ɗaya ya kwaso su. Wato su abin da suke so suke su ba wata rawa da suka taka mara kyau a wannan. Har yau abin da suke cewa shine abin da aka yi masu ɗin gabaki ɗaya babu laifinsa a ciki. Remorseless, remorseless suke. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma su a wurinsu wani mai laifi yana ɗaukar laifin wani. La taziru waziratun wizra ukhra, la taziru waziratun wizra ukhra, su babu wannan ka'ida a wurinsu. Suka ce ko matuƙar ba a nemi gafarar shugabansu ba, to irin wannan abin haka za a yi ta gani. Lokacin da aka sa wannan Faruk Yahaya ɗin ya gaji Ibrahim Attahiru, Ibrahim Attahiru ɗin ta bayyana a nan garin a hanyar Rigasa ko a Rigasa ne ko wani, ko suka ce gida ne wanda yake gida irin na kowane tabi'i traditional gidan. Suka dinga faɗin kyawawan halayen shi da sauransu. Na gama ta hijab a wurin binne su. Sannan aka yi ta surutu akan cewa shugaban kasa bai je binne su ba. Kai, su kasan nan, kai kasan nan akwai matsala. Kun gani da gangan nake kawo muku abubuwan ko da haka dai murural kiram, da sauri da sauri da sauri. Da aka sa Attahiru, da aka sa Faruk Yahaya, sai ya zama shi dan batch 37 ne, course 37 ne. Akwai N34, akwai 35, akwai 36. Ni ma ana sa shi na lura da wannan, na yi magana ma da wasu, na ce akwai alama cewa generals da yawa za su yi ritaya. To amma ni sai na fara tunani, ban gaya ma kowa ba, na fara tunanin cewa kila da gangan ne Shugaban ƙasa ya yi haka saboda tun da su Buratai sun yi wurin shekara 6 sun daɗe ba su sauka ba. Dama dole zai zama akwai wanda ya kamata da sun yi ritaya da a ce su sun sauka din. To akwai da yawa dama wanda ke lokacin ritayan su yayi, kila ma ya zo ya wuce. To zai iya yin amfani da wannan yanayin da ya sanya ɗan 37, dama da yawa daga cikin 'yan 34, 35, 36 kila ya kamata su yi ritaya. Wannan fa ra'ayina ne ni. To kila kawai ta hanyar sa shi ɗin automatically sai ya zama cewa an yi ritayarin wadancan ɗin. Ko kuma akwai wasu waɗanda yake dama bai bukatan su, bai san su, ya ga shi shugaban kasa din saboda shi ne commander in chief. Akwai wasu dama waɗanda suke kila bai san su, amma kuma bai so ya cire su saboda considerations na expediency da siyasar ƙasa da zarge-zarge da yawa inda ake mashi. To saboda haka ta wannan hanyar sai ya zama ya cire su. Shi ma wannan da na ɗauko muku bahasi mai yawa a kai, akwai abubuwa da yawa ma da na yi downloading akan wannan, amma lokaci, saboda lokaci ba zan muku magana mai yawa kai. To lokacin da shugaban kasa ya yi fira da su Reuben Abati a wannan Arise ɗin, sun mashi tambaya. Kuma a nan ɗin ma abin da na karanta muku akwai, amma ban karanto ba ne saboda ina so in kawo nan tukunna. Sun mashi tambaya akan wannan, sai ce no, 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 ba wai akan asasin seniority ne kawai ake naɗa COAS ba. Kun san shi ma soja ne ko? Ya ce ba wai saboda in ka ba akan asasin girmewa ba ne sai ka ce saboda akwai ɗan 34 so dole ka ɗauko shi ko ta yaya. Ya ce ba haka ba ne, a soja ba haka ba ne, ba akan wannan asasin ake naɗa COAS ba. Ana naɗa COAS ne akan asasin banda seniority da zama general da sauransu, ya zama cewa shi dama yana a bakin daga ne, saboda haka siyasan sojojin ma sun san shi, sun saba da juna. Wanda wannan criterion din Faruk Yahaya ya yi satisfying. Yana faɗin haka sai mutane suka ce a America ma haka ake yi, a kaza ma haka ake yi, a ina ne ma haka ake da sauransu. Kai mutanen Najeriya. Amma bai magana ko yana yi? Akwai laifin shi ko babu? Akwai laifin shi da yawa ciki. To Faruk ɗin yanzu ya fara zuwa wurare, ya je Enugu, ya je Damaturu, ya yi kaza kaza da sauransu. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa wa'annan matsalolin gabaki ɗayansu na tsaro su tafi ko su rage sosai. Mu ba IMN ba ne kwata-kwata, kada wani ya ɗauka cewa mu yan IMN ne. Mu da IMN mun yi hannun riga. Mu 'yan Najeriya ne, kuma muna son Najeriya da arziki da zaman lafiya da tsaro da kwanciyar hankali da arziki da wadata. Kun ji ni sosai? In matsala ta taso, muna so 'yan Najeriya su haɗu su warware ta a Najeriyance. Kun gane ni? Sai me? Na fa sani. Sai me kuke so? Mun yi muku Twitter ɗinku, sai zaɓen shugaban ƙasar Iran. Sun gyara zama. Kun lura? In IMN sun shiga ciki ko ba su shiga ba? Akwai alama ba su shiga ciki sosai ba. Kila saboda su jahilai ne. In suka yi magana kila su bada dariya. Ko da yake ba su jin tsoron bada dariya. Kwata kwata da dama su jahilai ne. Jahili dama ina ruwan shi. Ina tsammanin zai iya wakila saboda suna jin haushin Iraniyawan. Siyasar Iran ta fara zama ba ta damun su sosai. Da suna tsammanin su ne Iraniyawa, Iraniyawa su ne su. Haka malamin su ya nuna musu ta hanyar hotuna da tafiye-tafiye ba iyaka da sauransu, da labarai da tatsuniyoyi. Lokacin da waƙiyar da ta faru ta faru shekara 5.5 da suka wuce, kila sun ɗauka Iraniyawa za su aiko da wasu rundunoni. To shekara 5.5 da ci gaba har yanzu ba su ga haka ya faru don ba. Sun fara rage ƙumajinsu Da zaƙuwarsu dangane da Iraniyawa. Sannan kuma da gaske ɗin akwai jahilcin 'yan takarar da tsarin zaɓen da abubuwa da yawa, ba su san me za su ce ba. Shi zaɓen shugaban ƙasa a Iran ana yin shi ne bayan shekaru hudu-hudu. Zan ba ku mamaki kaɗan a yau idan ba ku tarihi na hukumar musulunci ta Iran a taƙaice, da abin da ya dinga wakana har zuwa yau, duka a dunkule a taƙaice, da shugabannin ƙasansu da sauransu, don ta bayyana muku kila cewa mun san abubuwan da suke faruwa a Iran, kuma muna da alaƙoƙi da abubuwan da suke faruwa a cikin Iran ɗin, duk da yake ba mu ɗauka akan cewa akwai wani a cikin Iran wanda yake ma'asumi ba. Wannan shine bambancinmu. Sannan abin da yake daidai ne muna itirafi da daidai ne a ra'ayinmu, abin da yake muna da mulahaza muna faɗin mulahazanmu. Kuma ba ma cewa akwai hannun Allah kowane sakan sakan, kowane minti minti a cikin abubuwan da masu tafiyar da mulkin Iran suke yi. Wasu lokuta zai iya yiwa akwai hannun Allah, amma da yawa daga cikin lokuta hannun ɗan adam ne a ciki. Mutum ne yake shugabantar mutum. Hukuma ce tawa bashar, ta mutane. Wasu daga cikin sun fi wasu hankali, wasu daga cikin sun fi wasu tsoron Allah, wasu daga cikin sun fi wasu ilimi. Shi sa Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi. Saboda haka kowanne daga cikin su na al'ummomin da Allah ya ba da labari kafin wannan ayar, kowanne daga cikin su mun riƙe shi ne da zunubin shi. Wato kowanne mutum shine mas'ul akan abin da yake ganin makomashi na zama. Har da Yemen, dan su ma na karanta ayar. Abubuwan da suke samun su sana'a hannun wane ne? Su. Fakullan, Allah ya cire mas'uliya a nan wurin. Ya ce fakullan akhadna bi dhanbihi. Saboda haka kowane ɗaya da muka kama, mun kama shi ne da laifin shi. Wannan ita ce ka'ida. In Allah ya kama mutum, da wani dalili yake kama shi? Dan saboda shi ne Allah? A'a, dan ya yi abin a kama shi. Wannan aya tana da gayan muhimmanci, ba so nake in tafsirin ta ba yanzu. Kuma jawabi ce ga aƙidu masu yawan gasken gaske da suke jingina mas'uliyar ayyukan 'yan adam ga Allah. Kuma tana iya zama daga cikin autad ɗin Alkur'ani. Subhanallah. Na zo yau ya zama cewa na yi muku bayani akan autad na Alkur'ani akan asasin matafiyar Sayyid Kamal Haidari, wanda yake cewa a cikin Alkur'ani akwai autad. Zan zo in magana ba dole a yau ba. Turaku. Wanda kuma ya ce ayar kursi ita ce watadul autadil Qur'aniya, turken turaku na Alkur'ani. A taƙaice yana cewa watad, wanda yake ishara ya zuwa ga tabbatuwa da kuma ƙarfi da riko, rukuni, riko. Abin da yake nufi shine wasu ayoyi a cikin Alkur'ani waɗanda suke su ne suke rassama manufofi na gama gari na shi Alkur'anin. Kuma ba za ka taɓa sanin irin waɗannan ayoyin ba sai kana da umki a cikin fahimtar Alkur'ani din. A taƙaice, wanda suke magana Akan manufofi na gaba gari, kaman karamar dan adam misali, kaman cewa takwa ita ce asasin kusanci ga Allah misali, kaman kun gane abin da nake nufi, irin wa'annan. To wannan ayan za ta iya zama daga cikin autad, ban sani ba, saboda akwai ma a kowanne akan asasin ijtihadin shi yana iya gaya maka cewa autad ɗin Alkur'ani guda kaza ne. Wani ya ce maka 200, wani ya ce maka kaza, kuma zai juro maka ayoyin. Yana son ya bahasi akan wannan autad. Fakullan akhadna bi dhanbihi, saboda haka kowanne ɗaya mun riƙe shi ne da zunubin shi. Yanzu na shiga cikin bahasi na ilimi, sai a haƙuri. Bayan ya faɗi wannan ka'idar Allah azza wa jal, sai ya fara tafsil, yana ba da misali. Faminhum arsalna alaihi hasiba. Tafsil kenan, wannan faɗin ta tafsil ce, ta rarrabewa, ta bayyanawa. Saboda haka daga cikinsu wanda muka riƙe din, muka riƙa din, akwai wanda muka aika mashi iska mai duwatsu. Akan asasin tafsirin Allama. Hasiba kaman ko ka ce duwatsu, hijara, ko kuma rih wanda yake a cikin shi akwai hijara ɗin. Akwai misalan al'umman da Allah ya aika ma irin wannan. Wa minhum man akhadhathu as-sayha. Daga cikin su misalan da yake ba da Allah azza wajal, akwai wanda tsawa ta kirke shi, ta kama shi. Akwai wanda aka yi dabbakawa kai. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh. Kuma daga cikin su akwai wanda muka birkita ƙasa, muka bice ƙasa da shi, girgiza ƙasa ta buɗe ya faɗa ciki. Wa minhum man aghraqna, daga cikin su kuma akwai wanda muka dulmiyar, muka nitsar a cikin ruwa, kamar Fir'aun. To da Allah ya kawo misalan, sai kuma ya zo ya assasa wata ka'ida again wadda ta dace da abin da ya bari tun daga asali. Wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah ya baranta da kanshi. Kuma Allah bai kasance ba sha'anin Allah ba ne, kana da ma'anar sha'aniya. Kai wannan aya. Kuma ba sha'anin Allah ba ne akan ya zalunce su. Walakin sai dai yanda al'amarin yake shine kanu sun kasance anfusahum, kawukansu, yazlimun, suke zalunta. Mas'uliya na kansu, su suka ja kansu. Mathalul ladhina takhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil Ankabut. Sai ce misali, kwatankwaci, misali ne fa, mathal, mathal. Shi ma akwai bahasi akan mathal, amsal, al-amsal al-qur'aniyya. Wata rana kila za mu yi da ma bai ce me ce hikima da fa'ida a amsal, ko me yasa ake buga amsal wani lokaci, saboda ba zai yiwu a kawo maka waƙiyin abin ba. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Ba wata rai da ta san abin da aka ɓoye masu na sanyin ido. Saboda haka sai dai a baka mathal, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun. Mathal wa utu biha mutashabiha. Mathal, mathal. Amma sai mutane su ɗauke shi akan hakika, akan waƙe. Mu jarirai ne a gaban Allah dangane da ababen da za mu je mu samu a lahira. Ba mu san su ba sam. Kamar yadda kake ma jariri bayanin kwamfuta misali, da wani irin yare da harshe wanda yake hikaito mashi waƙiyin, alhalin cewa yaren kaɗin ba waƙi'i ba ne, sai ka bashi mathal. Walaƙad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal. Daraba Allahu mathalan. Kun gane? To kwatankwaci misali, Na wa'annan da suka ɗauki koma bayan Allah matsayin waliyai, matsayin majibinta, kamathalil Ankabut, kaman kwatankwacin kyankyaso ne. Kyankyaso ko gizo-gizo? Gizo-gizo. Ittakhadhat baitan, ta ɗauki wani gida, sai Allah ya san baitan. Me yasa ya ce baitan? Ta ɗauki wani gida. Wato a wurin ita na farko ta ɗauki, ita ta riƙe shi. Ankabut, namiji da mace duka ana ce masa Ankabut, amma anan da sunan mace. Haka kuma Allah yana yin haka. Ta riƙi wani gida, wato ba gida ba ne, bai da kowace kususiya daga cikin kususiya din gida, amma Ankabut sai ya ce me gida ne. Shi sai ittakhadhat da farko tukuna kenan, baitan, wani gida, a house. Ta yi adopting din wani gida. Wa inna auhanal buyuti, da kuma mafi wulaƙanta gidaje, labaitul Ankabut, shine gida, tabbas shine gidan gizo. Kun san rajulul Ankabut, Spiderman. Shi Spiderman da wannan yana ce wai yake riƙe kanshi a gidajen sama da sau. Kun san wannan ba ƙaramin wasan kwaikwayo, in akwai wasan kwaikwayo a duniya, kun san wannan shine wasan kwaikwayo ko? To shine rajulul Ankabut, Spiderman. Wa inna awhana albuyuti labaitul Ankabut law kanu ya alda, ce dai suna sani. Bai kare mashi sanyi, bai kare mashi zafi, kiri-kiri yake. In ka zo kana iya taba shi, zaka iya ma ciro shi, zaka iya kaza kaza, amma wurin shi menene? Baita, gida ne. Inna Allaha ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay'in wa huwa al-azizul Hakim. Wa tilkal amsal, sai ce waɗancan ɗin kuma misalai ne, nadribuha, muna buga su, linnasi, ga mutane, cewa ma yaqiluha illa al-alimun, amma ba wanda yake hankaltar su sai masana. Wato kenan kamar yadda muka sha faɗi, ainihin manufa ɗin ita ce at-ta'aqqul, ba at-ta'allum ba. Ita ce hankalta, ba karantawa ba, sani ba. Wato kenan at-ta'aqqul shine zul muqaddima. Muqaddima din ita cewa at-ta'allum. Mashiga, magabata, hanyar zuwa hankali ita cewa ilimi. Amma abin da ake so din shine ilimin ko shine hankali? Na tambayan ku. Shine hankali. Amma hanyar da za a bi a je wurin hankalin shine wa? Ita ce wa ilimi. Saboda haka shi ilimin a kan kanshi shine manufa? Aha, me manufa? Hankali. Shi wannan ya zama kenan shimfiɗa ko hanya ya zuwa ga manufa ko? Saboda haka ake ce mashi muƙaddima. Ilimi shine muƙaddima. Kuna fahimta ta? Sannan hankali shine ma, shine me? Zul muqaddima. Shine zul muqaddima. Kuma ya tabbata a mahallin shi, da gangan na kawo muku wannan saboda yanzu ya zuwa ga nan. Ya tabbata a mahallin shi anna zal muqaddimati muqaddamun alal muqaddima. Me nace? Me nace? Ya tabbata a mahallin shi cewa me? Anna zal muqaddimati muqaddamun alal muqaddimati, cewa shi zul muqaddima wanda anan shine mai hankali, ya gabata, yana gaban muqaddamun, ana gabatar da shi akan wa? Muqaddima. Ka rubuta? Zul muqaddimati muqaddamun alal muqaddimati. Me nace? Zul muqaddimati muqaddamun alal muqaddima, wato zul muqaddima ana gabatar da shi akan wa? Akan muqaddima. Waye bi daraja? Waye bi daraja? Zul muqaddima. Kaman ka ce alwala da sallah. Da alwala da sallah, waye muqaddima, waye zul muqaddima?
Alwala ita ce muqaddima, ita ce muqaddimatul wajib. Kana so kai sallah, amma sharaɗinta shine kai me? Kai alwala. Saboda haka alwala ita ce me? Muqaddima. Sallah ita ce me? Zul muqaddima. Da sallah da alwala wanne yafi wani? Wanne yafi wani? Me kake so ka yi? Sallah. Amma ba za ka yi sallah ba sai ka yi me? Sai ka yi alwala. Saboda haka domin kai sallah sai ka yi me? Sai ka yi alwala. Amma manufar ka ita ce me? Sallah. Wanne ya fi tsakanin daraja tsakanin sallah da alwala? Kun gane? Akan me muke magana? Akan zaɓen Iran. Na ce zan ba ku tarihi, zan ba ku mamaki. Kun gane? Kun yadda kun cina? Zan ba ku mamaki. In gaya muku wasu daga cikin tarihohi na shugabannin ƙasa na Iran har zuwa yanzu don ku gane, ku fahimci a ina ake a yanzu. Sannan sai mu magana akan zaɓen wanda 'yan IMN ba su san komi a kai ba. Yanzu suna aikawa da saƙonni na taya murna ga wanda aka zaba a Said Ra'isi, ko? Ba wai ina nufin officially rasmiyan ba, ba ina nufin wai suna zuwa ofishin jakadanci suna rubutawa ko suna aikawa ma'aikatar ƙasashen waje, duk ba su san irin wannan ba. Ina nufin a Facebook, a WhatsApp, kun gane abin da nake nufi? A shirmensu suna yin wannan. Amma tattaunawa akan zaɓen shi wannan ba su iya yi ba, sun kasa. 79 Imam ya dawo Iran wayannan kwanaki 10 din, daga 1 zuwa 10 ko 11 ga watan February 79. Kun gane? Daga nan an yi ta yin abubuwa da yawa har zuwa 80. An yi tsarin mulki, an sa hannu a kan shi da Imam Khomeini da Mahdi Bazargan su suka sa hannu a kan tsarin mulki. Bayan an yi ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a, sun zaɓi cewa a yi jamhuriya ta musulunci. Kun gane? 81 aka zaɓi shugaban ƙasa na farko, wanda shine Abul Hassan Bani Sadr. Kun sani? Abul Hassan Bani Sadr, wanda Bani Sadr ɗin bai yi ƙarko ba, bai daɗe ba, ya zama cewa ya bar ƙasar, ya tafi gudun hijira, saboda an gane akan cewa yana yin makarkashiya mai ita hukuma din. Sannan baya son gwamnatin malamai. Kun lura? Sai aka samu Ali Raja'i. Ali Raja'i duka duka bai wuce wata ɗaya ba, aka samu MKO, Munafikun Khalq ko Mujahidun Khalq, suka kashe shi, shi da Bahonar. Lokacin akwai shugaban ƙasa, sannan akwai prime minister. Ali Raja'i shine shugaban ƙasa, Bahonar shine prime minister. Dukansu aka kashe su tare da irin su Beheshti da sauransu da sauransu. Kun gane? Haka aka ci gaba har lokacin da aka yi sabon zaɓe. Imam Khomeini na nan, aka yi sabon zaɓe, a Said Ali Hussaini Khamenei ya zama shugaban ƙasa a 81 din. Kun gane? An samu Abul Hassan Bani Sadr, an samu Raja'i, sannan aka samu wa? Sannan sai Khamenei ya zo. Tun lokacin da Khamenei ya zo ba a samu irin wayannan tada bama-bamai da kashe shugabannin ƙasa ɗin ba, har sai da ya yi shekara 8, daga 81 zuwa 80 da nawa kenan? 89. Very good. Ku taho tare da ni, ku taho tare da ni, za ku fi yan IMA a yau in Allah ya yarda. Ya yi shekara 8, wato aka zaɓe shi sau biyu. Kuma a wannan 89 ɗin ne Imam ya rasu A wannan 89 ɗin ne ya zama shugaba, ya zama matsayin imam har zuwa yau. Kun gane ni? Daidai lokacin da shekara 8 ɗin shi ta cika, daidai lokacin da ya zama supreme leader. Sannan sai Rafsanjani, Ali Akbar Hashimi Rafsanjani ya zo a 89, shi ma ya yi shekara 8. Aka zaɓe shi wato so nawa? So biyu. Ya gama yau shi kenan daga 89 Zuwa 97 ko? Da bakwai. Kun gane ni? Sannan lokacin da ya gama shekara 8 ɗin shi, sai aka samu Said Khatami. Shi ma ya yi tam biyu, ya shekara 8. Daga 87, daga 97 ko? Zuwa nawa kenan? Zuwa 2005. Kun gane? To daga 2005 sai aka samu Mahmud Ahmadinejad. Kun gane? Shi ma ya yi tam biyu zuwa 2009, sannan zuwa 2013. A 2009 ɗin an samu hayaniya da hatsaniya wadda ta warware. Sannan a 2011 ya samu matsala da jayayya da sa'insa da Khamenei, wadda zan magana akan tun an jima kaɗan. Har zuwa 2013 lokacin da tam ɗin shi ya ƙare guda na biyu. Kun gane ni? 2010 nawa? 13. Sannan sai aka samu wa Ruhani. Ruhani shine ya zo daga 2013 zuwa yau. 2000 da nawa? 21. Kun gane ni? Shi ma ya tam nawa? Ya yi tam biyu. To shine yanzu kuma sai aka samu Ra'isi. Ra'isi zai fara daga 2021, kila ya tam biyu ya kai 2029. Ko kuma Ayatollah Khamenei ya rasu, zai iya rasuwa ko ba zai rasu ba? Sai ya zama Ra'isi ya zama kamar Khamenei in ba a mai da hankali ba. Kamar tsarin da ake so a yi kenan. Sai Ra'isi ya zama wa Khamenei, ko ya zama Khamenei a tam ɗin shi na farko, ko ya zama Khamenei kamar Khamenei ɗin bayan ya gama tam na biyu. Yanzu Khamenei shekarar shi 81. Daga nan zuwa shekara 8 zai zama shekarar shi 89. So zai iya mutuwa, zai iya rasuwa ko ya shigo ba zai iya ba? To zan ci gaba insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad